Turƙashi. Masu saurare, sai ya zama za domin jin kalar sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara da Rarara, tare kuma da wannan shahararren fitaccen mawaƙin nan na Najeriya, wato dai Ado Gwanja, mawaƙin 'yan mata. Game da wato dai zanga-zangar da za a yi a gobe-goben nan, wato dai daga gobe ne, masu saurare, amma za mu so fa da ku ƙara gyara zaman ku domin jin kalar wannan sabuwar waƙa wata ke turawa. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana ga waƙar, ga wasu 'yan takaitattun rahotanni game da abin da ya sa wato dai a Najeriya za a yi wato dai zanga-zanga. Wasu sun ce tabbas fa kada fa a ɓage da zanga-zanga a yi juyin mulki, ko kuma dai Bola Ahmed Tinubu ya kasa ya sauka. Amma sai dai fa Tinubu a yanzu ya fara cewa ya fara fariya da cewa ba wanda ya taimaka mai a gurin zaɓe, kuɗin shi ne mai aiki, ba wai wani abu ba. Masu saurare, za mu so da ku gyara zaman ku zaɓi domin jin kalar wannan duka rahotanni tare kuma da waƙar. Masu saurare, amma kamar za mu so dan ya kasance wannan shi ne fa kenan. Da farko zan ku tashi muku lamba da albarka da ku yi mana subscribing, wannan mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sauraron labaran namu dukansu a daidai wannan lokacin. Kuma ga cikakken nan rahotannin. Ado Gwanja, shahararren fitaccen mawaƙin 'yan mata na Najeriya wanda ya fice ya shura, wanda kowa da kowa san shi inda waƙar 'yan mata ne a Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso. Tabbas fa da kamar wahala a samu kamar sa. Shi kuma dai fa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, shahararren fitaccen mawaƙin nan na 'yan siyasa. Masu saurare, inda kana waƙa a Najeriya siyasa, tabbas sai ka jira. Wato dai masu saurare, a tabbas a yanzu matasa a Najeriya fa sun zubuya, tsofaffi da yara, kowa so yake a fita zanga-zanga mai anguwa takku kuma me ya faru komai ta fanjama fanjam. Masu saurare, amma shin ku mene za ku rayuwa? Shin masu saurare, kuna buƙata da kuma goyon bayan cewa fa a zanga-zangar lumana ko kuma dai fa a tsaya a sulhunta a daidaita? Masu saurare, amma kada ku manta fa wannan yunƙuri da aka yi na siyasa, wato dai na zanga-zanga, yanzu ya jawo cewa Bola Tinubu ya bayyana cewa wato dai Aliko Dangote a fara tace man fetur ɗinsa a ƙasar, saɓanin kwanakin baya da aka dakatar da wannan kamfani mai suna refinery. Masu saurare, duka duka da wannan ma kawo ƙarshen rahoton namu a halin yanzu, sai tare da kowane cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, mana fatan cewa fa kuna jin daɗin kasancewa da wannan labaran namu akwai da yaushe. Masu saurare, idan ba saurare ya zama su ka mana subscribing da shi ɗin bidiyon namu nan ko domin wasu masu kalla su amfana. Masu saurare, mu kasance da ku huta lafiya. Sun jiƙan da Allah mai kowa mai komai.